Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 27. Harit, meye haka? Na faɗa ina hararan shi, ya sake ni tare da jingina da mota. Ina so ne muyi magana in secret, can idanun mutane yayi yawa, shi yasa nace shine kuma sai ka tsorata ni. Ya ɗaga kafaɗa, sorry, okay, Ikram tana hango mu fa, mu je. Muka fito daga wajen da ya ja mu muna ɗan dariya, muna tsaye a daidai inda zata dinga hango mu sosai. Harit ya kai hannun shi kamar zai yi cupping ɗin fuskata. Nafisa, husky voice ɗin Abbu ya sanƙame ni a wajen. Bayan kamar sakan 10 na juyo a hankali kuma cike da tsoron irin fahimtar da zai mana. Tsaye yake a gefen mu, sanye yake da shadda light brown da hula a kan shi. Kallon mu yake daga ni har Harit ɗin cikin alamun tambaya da kuma ɓacin rai. Naji jikina yayi sanyi. Na kalli Harit a lokacin da hankalin shi ya tafi a Ikram, wadda ta juya zuwa cikin hall ɗin kamar tana share hawaye. Daga ƙarshe ma sai ya bi bayan ta. Na kalli Abbu da har lokacin kallo yake yi, idanun shi suka fitar da wani irin tafasasshen abu cike da alamun ɓacin rai. Ya ɗan matso kusa da ni ya ce, "Me kike yi a nan?" Na ɗan ja baya kaɗan saboda kusancin da ke tsakanin mu kafin in ce, "Dama na fito ne za mu gaisa da saurayin." Wani irin kallon da ya watso min ne ya sa na yi shiru. Jikina ya ɗauki rawa. Me ke damun Abbu ne yau? Na ɗaure na ƙarasa, Ramla ƙawata. Sai lokacin na ga ya ɗan sassauta muryar shi, idan ban yi mistake ba ma har da wanda na lura da shi ta yanayin yadda ƙirjin shi ya sauka. A hankali ya katse shirun da muke yi ta hanyar cewa, "Kin yi kyau sosai yau, ko da yake kullum haka kike." Na ce, "Hmm" kawai saboda gaba ɗaya na rasa abin cewa. It is really unlike him. Na sha jin kalmar yabo daga gare shi, amma ban taɓa jin makamanciyar wannan ba, don haka na ji abin so so strange. Ya ce, "Za ki koma cikin hall ɗin ne?" Na gyaɗa kai da sauri ya ce, "Ko ni zan koma ne yanzu." Na kalli agogon hannu kafin in kalli ƙarfe 9 ne fa. Kawai Abbu zaka tafi tun yanzu? Yayi ‘yar dariya da ta saka shi shagala da kallon shi. Ban cika halartar ire-iren waɗannan abubuwan ba Nafisa. Wannan ɗin ma ya zamar min dole ne. Na so ganin wani very badly kuma babu hanyar ganin nashi sai ta nan, shi yasa. Na gyaɗa kai kamar na fahimce shi, sai dai maganar gaskiya na kasa processing maganganun shi a cikin kaina. Babu abin da nake fahimta a lokacin irin daddaɗar ƙamshin turaren shi da ke ƙamshi da yadda zuciyata take bugu da ya zura hannu cikin aljihu ya ciro rafar kuɗi sababbi da su ya miƙo min. Na ƙi saka hannu in karɓa har sai da yayi magana, "Kuɗin liƙi ne, ba wani abu ba, karɓi." Da sauri na hau girgiza kaina, ina da su nima Abbu, ka bar kuɗinka. Ya haɗa fuska, "Akwai abin da na taɓa baki a duniyar nan ba tare da kin min gardama ba kuwa?" Na ce, "Abbu, Allah ba gardama ba ce, kawai akwai kuɗin liƙin a wajena ne nima." Ya ce, "To tunda na baki ai sai ki amsa ko?" Na buɗe baki zan yi magana ya sake haɗa muryar shi, "Nafisa, karɓi kuɗin nan kafin raina ya ɓaci fa." Ya na iya, sai kawai na saka hannu biyu na karɓa har da ɗan duƙawa na ce, "Nagode sosai Abbu, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin, go back." Ya ba musu na mishi dai sai da safe na wuce ina jin idanun shi a kaina har na shige cikin hall ɗin na koma wajen su Ramla na zauna. Lokacin da aka kira amaren suka fita wajen rawa muka tashi muka je muka fara liƙi, sai 12 saura aka tashi daga wajen dinner ɗin. An dai yi komi lafiya an gama kafin mu isa masauki sai wajen ƙarfe 1. Ai kuwa mun sha faɗa sosai wajen Anty Amina kamar me. Washe gari aka kai amaren gidajensu na aure. Ita Sa'adiyya tana Lamiɗo, Ni'ima kuma suna Zoo Road. A gidan Sa'adiyya ne muka haɗu da Ikram. Mun gaisa da ita sama-sama, tana ta wani shan ƙamshi, ni kuwa ina mata dariya a ciki don na san dalilin haɗa fuska. Sai a lokacin na ji ashe cousin ɗin mijin Sa'adiyya ce. A washe gari na so komawa gidan Anty Amina, ta ce ina, ai sai na cinye sati ɗaya ɗin da aka bani.
Daga gida. Ban yarda da gaske take ba sai da ta ɗauke min jakar kaya ta kulle a bedroom ɗinta. Ni wallahi dariya ma ta bani dole. Haka nan na zauna, dama kwana 2 suka rage min naje gidan Anty Halima da Anty Raliya. Washe gari kuma direban gidan Anty Amira ya kai ni gidan Abbu, da yake ranar Lahadi ce. Na samu Abbu a gida. Na ga tarbar da ta bani mamaki kam. Tun daga bakin gate su Hafsi suka taro ni suna ihun murna. Har cikin falo gidan yana nan kamar yadda na tafi na bar shi. Matar gidan tana uwar ɗaka, tana shiga har ciki muka gaisa. Na koma falo wajen su Hafsi, nan suka fara ajiye tarkacen kayan maƙulashe. Muka shiririce a nan muna hirar mu har aka kira a sallar azuhar. Abbu ya fito daga ɗakin shi sanye da jallabiya ruwan toka, da alamun masallaci zai je. Na zamo daga kan kujerar da nake zaune na gaida shi, ya amsa tare da wuce mu. Su Abdullahi suka tashi suka bi bayan shi, ni da Hafsi kuma muka shiga ɗakin mu muka yi tamu sallar. Abbu ya mata oda abinci daga restaurant, muka ci namu ni da Hafsi a ɗaki. Ina nan a gida har yamma ta yi direban Anty Amina ya dawo ɗauka ta. Na je na yi wa Anty Mubina sallama, muka fita zuwa inda direban yake jira na cikin rakiyar su Hafsi. Abbu yana zaune a kan kujera da laptop a gabansa a kan ɗan ƙaramin tebul yana ta danne-danne a ciki. Na fasa shiga motar da na yi niyyar yi, na taka zuwa gaban shi, ya ɗago ya kalle ni yana murmushi. Na sadda kaina ƙasa cike da kunya. Abbu, zan wuce. Ya gyaɗa kai. Gobe zaki koma ko? Na gyaɗa kaina. Ya ce, ni ma ina so zan shiga Kadunar gobe insha Allahu. I drop you off goben, that is idan tafiyar tana nan. Na kalle shi fuska na ɗauke da alamun tambaya. Ai ya ce akwai abin da zai kai shi, kuma ma cewa yayi sai idan tafiyar tana nan ne sannan zai ajiye ni. Na yi murmushi na ce, to Abbu. Na tafi. Ya gyaɗa kai yana jifa na da murmushin nan nashi. Okay Nafisa, mun gode. Da dariya na ɗan yi murmushi tare da juyawa na tafi. Muka sake yin sallama da su Hafsi, na shiga mota muka tafi. Daidai saitin Abbu na ɗan saci kallon shi, idanun shi suna kaina, yana kallo na da wani irin yanayin da kallon with so much affection. Na yi saurin sadda kaina ƙasa, ban ɗago ba har sai na fito jaye da stroller ɗina. Anty Amina tana zaune akan kujera a falon ta, ta kalle ni tana murmushi. Tun kafin yamma na yi har kin gaji da mu ko Nafisa? Na girgiza kai ina murmushi nima. Haba anty, ba haka ba ne, ƙarfe 4 fa tayi already, kuma kin san akwai tafiya a gaban mu. Tace, haka dai kika ce. Mun gode sosai. Duk da haka na fara tafiya yayin da ta tashi ta biyo bayana. Abbu yana tsaye a jikin motar shi Toyota yana jiran fitowar mu. Hasken ranar da ke haske shi ya ƙara haskaka shi cikin shigar dogon wandon jeans baƙi da baƙar shirt. Hakan ya haskaka shi ba kaɗan ba. Kyawun shi da cikar kamalar shi suka ƙara fitowa sosai. Ban san cewa na shagala da kallon shi ba sai dai na ji Anty Amina ta ɗan zungure ni. A matuƙar kunyace na sadda kaina ƙasa. Ya Allah, abin da bawan nan naka yake saka ni. Ya buɗe boot muka saka akwatin mu a ciki. Na buɗe gefen mai zaman banza na shiga na zauna. Anty Amina ta leƙo tana min addu'ar a sauka lafiya. Har Abbu ya shiga shima ya tashi motar muka tafi. Tuƙi yake yi a nutse kuma cike da ƙwarewa. Baka jin motsin komi a cikin motar, kamar babu abun mai numfashi a ciki. Ya kunna ƙira'ar Sudais cikin karatu cikin Suratul Maryam. Na ɗan kwantar da kaina a jikin kujerar, a matuƙar takure nake ji na, wanda nake hangowa a matsayin mijina zan aura, wanda da ƙyar nake hana kaina drawing myself to him a duk lokacin da na gan shi. Yanzun da muke tafiya nan sai da nake jin wani iri a jikina, gashi duk yadda na so ko da bacci ne in yi abun ya ci tura. Muna barin cikin garin Abbu ya ware.
Injin mota, lokaci zuwa lokaci za'a kira shi a waya ya ɗaga. Da wannan damar nake samu in ƙare mishi kallo. Abbu is really good looking and handsome man. Wajen ƙarfe 6 muka fara shiga Kaduna. Na ɗan sauke ajiyar zuciya a hankali, ina jin kamar in buɗe idona in ganni a tsakiyar gidanmu. Well, it has been really been a hell of a ride, Justin Bieber. Could you believe that tunda muka shiga mota kalma ɗaya bata haɗa mu da shi ba? Naga yayi parking ɗin motar a gefen hanya. Wani ɗan ƙaramin daji ne gab da za a shiga Kaduna, inda yayi parking ɗin motar gaban wata ƙorama, reflection ɗin rana da take ƙoƙarin faɗuwa. Ya fita, gashi waje babu hayaniya, sai dai ababen hawa da ke ta wucewa a guje. Na ɗaga idanuna na kalle shi cike da mamakin dalilin da yasa muka tsaya a nan. Idanun shi suka ga ƙoramar da ke gaban mu. He seemed out of my world. Na shiga duniyar tunani. Na ɗan yi gyaran murya tare da cewa, "Abbu, lafiya muka tsaya?" A hankali. Bai kalle ni ba, haka bai yi magana ba. Sai da na tsaya kawai ina son in ga abinda zai faru. Lokaci mai tsayi muna a yanayin da muke har hasken rana ya fara ɗaukewa, duhu ya fara shigowa, tsoro ya fara shiga ta. Abbu ya kira sunana a hankali kamar mai raɗa, "Nafisa." Na kalli sashin da yake tare da amsawa. Shiru ya sake biyo baya na kimanin minti guda, kamar daga sama, kamar a duniyar na ji saukar maganar, "Nafisa, zaki aure ni?" Tsabar firgita da mamaki sai da kaina ya buɗe da glass ɗin motar. Ban damu da zafin da na ji ba. Abbu kawai nake kallo kamar sabuwar mahaukaciya, ko kuma shine nake wa kallon sabon mahaukaci. Ganin expression ɗin da na nuna ya ɗan kauda fuskar shi daga kallona. "Na san baki taɓa tsammanin faruwar haka ba, Nafisa. Na sani, ni kaina nayi hesitating faɗa miki maganar nan yafi sau 100, sai dai I couldn't anymore. Auren ki da nake son yi, Nafisa, da gaske, ina kuma fatan cewa zaki amince da hakan." Ya juyo ya kalle ni. Allah ne kaɗai ya san yanayin da nake ciki a lokacin. Baki nake so in yi in ɗaga a lokacin in amsa mishi da yes da duk ƙarfin da Allah ya bani, in gaya mishi nima burina kenan, sai dai ina, na ma manta yadda ake yin magana a dan lokacin. Wasu kyawawan mintuna suka wuce haka wasu masallatan har an fara kiran sallar magariba. Abbu ya ce, "Look, Nafisa, I'm not forcing you into this, kin gane? Zan baki lokaci kiyi tunani da kanki dan bana son in tauye miki haƙƙin ki, Nafisa. Idan nayi haka na cuce ki. I just ma just started, Nafisa. I want us to get married ASAP. Hell, idan kika amsa min yanzu I'm ready to marry tomorrow, Nafisa. Na baki lokaci ki samu time ki yanke shawara akan abin da kike gani daidai. Kada ya ɗauki lokaci fa, please. Sannan ina so kiyi duba da Allah da soyayyar da iyalina suke nuna miki, Nafisa. We really need you in your life." Da wannan ya tashi motar muka ƙara gaba. Duk yadda na so in dawo cikin nutsuwata, abin ya ci tura. Yes, I was shocking beyond my imagination. Har yayi parking a ƙofar gidanmu ina jin yana gaya wa mai gadi da yake ƙoƙarin buɗe ƙofar ba shiga ciki zai yi ba. Mai gadi ya zo ya buɗe saitin ƙofar da nake, ya jeho min sannu da hanya kamar wadda aka daddaɓa daga bacci. Sai lokacin duniyata ta cigaba da juyawa. Da dai tsayawa tayi cak. Na zuri ƙafana ɗaya waje da niyyar fita, Abbu ya tsayar da ni ta hanyar kiran sunana. Na dakata ba tare da na juya na kalle shi ba. Bani da kuzarin kallon shi. Ina haka bani da kuzarin kallon, tsoron abin da kallon fuskar shi zai haddasa min. Na san zan iya amsa mishi da yes. A take a lokacin ya ce, "Please think about it carefully, Nafisa. Ina fatan jin daddaɗan labari daga gare ki." Na ƙarasa cire ɗaya ƙafar na fita daga motar. Mai gadi ya maida mishi murfin motar ya rufe. Ya sungumo trolley ɗin ya biyo ni da shi. Da ƙyar nake ɗaga ƙafata. Taimakon Allah ne kaɗai ya kai ni cikin gida. Momi ta fito da saurinta tana min oyoyo. Ganina a haka Sai da tayi turus ta matso tana tambaya ta, "Lafiya lau kuwa?" Da ƙyar na iya ɗaga baki cewa gajiya. Tace, "Shine kuma kika yi zuru-zuru haka? Wuce kije kiyi sallah, ki ci abinci, sai ki kwanta." Babu musu na shige ɗakin na ɗauro alwala nayi sallah. Yadda nake jin cikin a cike, na san babu abin da zan iya ci. Lokacin ko kayan jikina ban cire ba, na haye gado tare da kashe wutar ɗakin. Ina ji lokacin da Mom ta leƙo ɗakin ta maida min ƙofar ɗakin ta rufe. A gajiye nake, barci nake ji, sai dai awa ɗaya kenan da kwanciyata babu alamun barci a tattare da ni. Maganganun Abbu suke replaying a cikin ƙwaƙwalwata over and over for once in my life. Da na ji farin ciki yana so ya saka ni kuka, sai dai shima kukan na yi zuwa. Ya Allah, what in the world I am supposed to do? Ranar na san dama babu barci, ina zan iya barci dama idan har na ci gaba da hango ni zaune a kan gado a cikin gidan Abbu lulluɓe da gyale. Da murmushi na tashi akan fuskata, rabon da in yi barci mai daɗi na yau har na manta. Na je na yi brush na fito falo, babu kowa a falon. Dama na san ba lallai in ga kowa ba saboda ƙarfe 11 na safe ne. Lokacin breakfast na fara yi kafin in shige ɗakin Momi na gaida ta. Na ce in je in shirya, za ta aike ni gidan Anty Uwani. Da sauri na je na watsa ruwa na shirya na fito. Turaren wuta ne da kayan labule da bedsheet. Ban san dai ko na waye ba, sai da na je can take ce min na ɗiyar ƙanwar mijinta ne. Can ƙuryar ɗakinta na shige na buɗe na daɗe a kan gado ina ƙara tunanin makomar zancen Abbu a cikin raina. Wani ɓangare yana shawarta min da in kira shi a yanzu in faɗa mishi na amince. Wani kuma yana gaya min hakan bai dace ba, wani kuma yana ce min in ɗan bashi lokaci. Gaba ɗaya na rasa wanda zan ɗauka. A haka bacci ya ɗauke ni saboda rashin barcin da bai samu a daren jiya ba. Sai wajen ƙarfe 3 Anty Uwani ta tashe ni na yi sallah bayan la'asar, na musu sallama na wuce gida. Ina zuwa na ba su Momi saƙon da ta bani in kawo mata. Na wuce ɗaki, ba a jima ba na fito muka shiga.